الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a musulmi da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya zagayo da mu irin wannan rana, irin wannan lokaci mai albarka, wanda mun taru ba don komai ba sai don ba da wannan farilla tamu ta Juma'a. Ita wannan rana rana ce mai girma wadda hadisai da yawa sun keɓance ta da wata ibada ta musamman. Dama dukan ibadu na ranar Juma'a to ibadu ne na musamman. Ita dai ba wata sallah na Juma'a sai sallar Juma'a, kuma ran nan kawai ake yin ta. A ran nan ne kawai ake zikirin Juma'a kamar yadda suratul Juma'a ta bayyana. To kuma yin salati ga sayyidina Rasulullahi a ranai to ta sha bamban da yin salati gare shi a kowace rana. Duk da kai ma manzo Allah mai tsira da aminci salati, to Allah tabaraka wa ta'ala zai maida ma, in kayi ɗaya a maida ma 10 irin na Allah, in kayi 10 a maida ma 100 irin na Allah, in kayi 100 a maida ma 1000, in kayi 1000 ba ka da sakamako sai aljanna. To in wannan ranar ta zo kamar yadda hadisai suka bayyana, ba in kayi salati a maida ma ba ne, a'a, in kayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a maida ma sai ya ji ya gane kai ne wane cikin al'umma ta kai mai salati. Kamar yadda hadisin Tirmidhi wanda aka ruwaita daga Aus bin Aus al-Thaqafi radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, aksiru min as-salati alayya yawmal jumu'ati fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Yace ku riƙa yawaita salati gare ni ranar Juma'a, domin salatin ku gare ni ranar Juma'a ana kawo man ita ina gani. A wata ruwayan ya ce kuma ina sanin wanda ya man salatin kowa ne ne. To ashe ya kamata mu riƙe wannan babbar ibada wanda ko ba komai wata ibada ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala da mala'iku suke yi ma Annabi Muhammadu da nassi na Alƙur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Kuma da aka tashi ba a ce kowa da kowa ya salatin ba, sai da aka kira masu imani aka ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma kaji ita ayai ba ta zo da siga ta labari ba, a'a, ta zo da siga ta mudari, yusalluna, ma'ana suna yin salati kullum kuma kowane lokaci. Har yanzu suna nan suna yi, ba su bari ba, ba wai an yi salatin ya wuce ba. To ashe ibadar da za ka yi sharika Allah tabaraka wa ta'ala na yi, mala'ikunsa suna yi, ya zama kai ma kana irin wannan ibadai, to ba ƙaramar ibada ba ce, wanda kuma kai in ka yi sakamakonta to Allah tabaraka wa ta'ala zai yi ma salati irin nashi. Kai irin naka nema kake Allah ya yi, shi kuma irin na Allah tabaraka wa ta'ala wani salati ne na musamman. Malamai sun yi saɓani kan wayya salatin yake ne, za a yi mama rahama ne, ko za a sa mala'iku su yi mama addu'a ne, ko Allah zai ma wani sakamako ne na musamman. To duk abin da dai aka ce za a yi na ibada, in an tashi saka ma sai a ce za a baka hasana.
Shi kawai salati in ka yi, to Allah zai maida maka. Ashe salati ga manzo Allah babbar ibada ce, balle irin wannan rana ta Juma'a. Mu ƙara riƙewa, in kullum kana yin 100, to na Juma'a kai ƙoƙari ka linka 100 sau kaza. Allah mana muwafaka, Allah taimake mu da ɗabbakawa, Allah kuma ya karɓa mana. To alhamdulillahi, muna da munasaba ta ‘yan uwanmu maniyata da suke ta harama. To yau faɗakarwarmu za ta ɗan waiwaya nan wajen, domin aikin hajji kullum to yana buƙatan in za a tai ko ba a faɗakar da kai ba, kai ka faɗakar da kanka, domin wani aiki ne wanda ba kullum ake yi ba. In sallar farilla ce, duk sanda aka koyo ma, to duk rana sai ka yi azahar, la'asar, magriba, isha'i, asuba. Haka nan kowace sai kai mata alwalar kanta. Ko waɗanne ibadu kana yin su kowane lokaci, amma ibada irin ta aikin hajji, ko da ka je bara, to in za ka je bana kana buƙatar wani abu na bita, ko a faɗakar da kai, ko ka je ka zanna gaban wani malami a ƙara koyar da kai. Dan duk sadda ka je aikin hajji ko aikin al'umra za ka yi, sai ka ji ko ka ga ka ƙara fahimtar wani abun da da ka zo aikin hajji wannan abun baka fahimtai ba, da ka je aikin al'umra wannan abun baka fahimtai ba. Wata ibada ce wadda sai sadda aka je za a yi, ba ko da yaushe ba. Wani ma ba duk shekarar yake zuwa ba, yana zuwa ne bayan shekaru, wani ma sai sadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira shi. To ala ayyi halin dai, ita shi aikin hajji wata ibada ce wadda take muhimmiya, wadda za ka tashi ka bar iyali, ka bar harkokinka, ka bar gidanka, ka tahi kai kwanaki zuwa da dawowa. Ashe ya kamata ka ai tahiyar haka kawai. Ya kamata in za a tahi a san wace irin tahiya ce za a yi. Ma'aiki mai tsira da aminci na cewa khuzu anni manasikakum, ku riƙi ibadar ku ta aikin hajji wurina. A to ya za a riƙe ta? In za ka riƙa wurin mazala, wurin malamai za ka je, suna nan zaurukansu, suna nan makarantunsu, jira suke kawai a je a ce za a koya su koya ma. To duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa zai tai wannan babban ibada, to ya kamata ko kuma ya wajaba to ya je ya tuntuɓi malamai. Malam, na taɓa aikin hajji, mu dai sadda muka yi kaza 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 kaza. To sai malam ya ƙara ka. In kuma ka biya ne ta pilgrim, to akwai wani abu da ake ce ma bita, to ka riƙa zuwa wannan bita, tana da amfani. Domin ita bita ba aikin hajji kawai ake koya ma ba, a'a, har da wata rayuwa da za ka yi cikin garin Makka, da rayuwa da za ka yi cikin garin Madina. Dan mafi yawa in ka koyi aikin kadai sai ka tafi da kuɗinka ga ƙugu, to ba wahala za a yi ma wasu hikimomi, a ma wasu dubara, a sa ka wani lungu a raba ka da kuɗin wallahi. E, mafi yawa haka abubuwan ke faruwa. To ashe ya kamata in za ka koyi aikin hajji, to in ka je wurin bita su suna koyarwa hada me ya kamata ka yi in ka je airport. Kaga yanzu tun nan airport bai kamata a ce wani ya baka riƙon kaya ba, ko jikka ta karama ce, da Allah na ganka da babbar jikka, a je man wannan kayan. Yanzu a baka kayan laifi a je wurin sikirinin, kila ba ta iya ta gagare ka kai. Duk ba a sanin wannan sai in an je wurin bita, waɗanda suke masana aikin hajji na yau da kullum suna gaya ma, saboda sun san irin yadda ake sikirinin na jami'an kula da kayayyakin da za a hita da su kwasan kenan, da jami'an da ke kula da masu hita su bar ƙasa, immigration, da masu binciken takaddu na ɗan ƙasa, da masu binciken shin ka hita lahiya ko ka hita da wani kayan laifi, ɗan drugs, da makamantansu dai.
To duk wannan wurin wannan aiki na bita nan za a koyar da kai, kuma nan ne in ka je za ka fahimci abin da za ka fahimta. To ashe in za a yi aikin hajji ana buƙatar sanin abubuwa da yawa, ba kawai ni Allah ya ban kuɗi ba, na biya, na taɓa zuwa 2000 kaza. A yanzu wanda ya aikin hajji bara in ya je bana sai ya ga canji a haramin Makka da na Madina da na can wajen mashair da za a je, da tun daga nan airport da tun daga nan kyam sai kaga canje-canje. Ashe in ka biya kuɗinka ya kamata ka bi ka ga me ya kamata ka yi, me ya kamata ba yi, me ya kamata ka tafi da shi, me ya kamata baka tafi da shi ba. Abokan da za ku tafi ku shiga mota ɗaya, ku shiga jirgi ɗaya, ku sauka a kai ku ƙasa mai tsarki, ya ya kamata ka mu'amalance su? Shi yasa annabi ma'aiki mai tsira da aminci yake ce mana arrafiqu qabla tariqi. Ka san wanda zaka abuta ku yi tahiya, abokin tahiya kamin a hau hanya. Wani kuna hawa ya lura da yanayinka ga kanan dai baka kama da yan binni ba, kawai sai ya ƙauyantar da kai ya baka wani abu kayan laifi. Ko wani umara azumi ɗin nan an yi wannan abun. To ashe ya kamata duk in za mu ta aikin hajji to mu tahi da buɗaɗɗen kai, mu tahi da wayewa, mu tahi da ilimi na ibadunmu, mu tahi da ilimi na zamaninmu, mu tahi da ilimi na neman Allah ya kiyaye mu, kuma da addu'o'i ma, dan wani abun sai addu'a kawai za ta hidda ka. To Allah ya sa a je lafiya, a yi ibada lafiya, a dawo lafiya. Ko da yake dai mu ma ba mu hidda rai ba, tunda har yanzu Katsina ai ba fara tashi ba Katsina ko? To Allah ya sa da mu. Eh, Allah ya rubuta wannan harfa da mu. To in aka ce alhajju, malaman luga sun mata fassara suka ce menene alhajju? Sai suka yi tarifin ta luga suka ce abin da ake ce ma alhajju lugatan, ga luga ta larabci, akwai wani babba a cikin masana lugar larabci, Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi Al-Basri, mutumin Busra ne ta ƙasar Iraki, ya yi tarifin ta, ya ce abin da ake nihi al-qasdu, ay kasratul qasdi ila man tu'azzimuhu, wai yawan nufi zuwa wani wuri inda zaka girmama, shi ake nihi da mi alhajju lughatan. A istilahi wani malaman fikihu sai suka ce abin da ake nihi da alhaji istilahan alqasd ila baitillahi alharam li adai af'alin makhsusa nassa alaiha alquran was sunnah. Yace abin da ke hajji a luga, a istilahi na malamai, ya ce shine ainihin tafiya zuwa ɗakin Allah mai alfarma don ba da ayyukan ibada keɓantacci wanda ƙur'ani da hadisi suka koyar. A to ya haka ne tarifin, ashe dole sai an zo an koya. Ba kawai na ina da kuɗi na biya in ta aikin hajji ba ne, ba haka ba ne. Sai an koya, abu ne sai an koya. To aikin hajji farilla ne da nassi na Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin Alƙur'ani akwai ayar da ke gaya mana walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Aya tana cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta aikin hajji ga dukkan mutane waɗanda suke musulmi. Amma sai aya ta ce man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu ikon tafarkin da zai tafi. A nan ikon tafarki, ka samu kuɗin kujera ko a biya ma kujera, kuma kana da lahiyar da za ka aiwatar da aikin hajji, kuma kana da ilimin da za ka aiwatar da shi. Domin aikin hajji Dole sai da lafiya, ba an shi ba lafiya, domin aiki ne na ƙarfi, akwai inda ba sai an gama fa da gudu-gudu. To yanzu wanda ke ba lafiya, ai dole sai dai in ya hau irin wani ciya ɗin nan da ake azawa, ko wata mota da yanzu suka wo ta zamani wanda za ta je ta hau wani wuri inda ake zuwa a yi ɗawafi da kai, kaga ka gama ɗawafi cikin minti bai hi 3 zuwa 5 ba. To da abin da ya kama da haka dai, shi yasa ko Ƙur'ani zai faɗi aikin hajji ko hadisi, to za ka ji ya ce liman istata'a ilaihi sabila. Sai aya ta ci gaba ta ce wa man kafara, wanda kawo Allah ya bashi hali na kuɗi na biyan kujera, Allah ya bashi lafiya da duk wata dama ta je aikin hajji, to sai ya butulce ya ƙi zuwa. To Alƙur'ani bai haɗu hukuncin shi ba, ba a ba da wata makoma ta ba, amma sai Allah ya ce fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Allah ya wadatu daga abin da ke hannun talikai, ba sai ka kashe kuɗi ka je ka ziyarci ɗakin shi ba. A in ba za ka je ba, ba ka da wani hukunci. In sallah ce kake yi, to za a bi ka har zuwa wani lokaci, in ba kai ba kai ta bin ka a kashe. Haka in kake yin azumi, aka ce ba ka da lahiya ne, lahiya ta lau, likita ya haɗa kai ce a'a, me yasa? Ya ce kai, ni wannan zama da yunwan bai yarda da shi ba. Sai a bi ka, a bi ka, in ka ƙi, hukuncin ka kisa zai zama. Haka nan in ka ƙi ba da zakka, bin ka za a ansa dole. In ka ɗauko makami, a ɗauko. In ka yanka wani, a yanka ka. In ka yanka wani, a yanka ka. In ka ji ma wani rauni, a ji ma. In ka kashe wani wurin yin a hidda zakkai, to kai ma a kashe ka bayan an hidda. Amma aikin hajji kana da kuɗi, kana da hali, to Alƙur'ani da hadisi duka ba su hiddi wani hukunci da za a yanke maka ba. Asara dai ce ta hauka kayi kuma. To man kafara fa inna Allaha ghaniyyun anil alamin. Akwai wani hadisi da ke cewa man istata'a al-hajja wa lam yahujja falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan. Hadisin yana cewa wanda da Allah ya ba iko ya je aikin hajji sai bai je ba, yake zuwa, to in ya so ya tayya mutu ko ba Yahude ko ba Nasare, a musulunci dai ya ɓata rakwallin shi na musulunci in dai yana da hali yake zuwa. Akwai kuma wani hadisi, ruwayan Buhari da Muslim, wanda shi ma kamar yana wajabta mana aikin hajji ne, wanda aka ruwaita daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yana cewa manzo Allah mai tsira da aminci yayi mana huduba. A cikin hudubar yake cewa ya ku mutane, ku sani Allah madaukakin sarki ya wajabta maku yin aikin hajji, to ku yi aikin hajji. Manzo Allah yana gama huduba ta yi, sai wani mutum ya tashi ya daga hannu sai ce ya Rasulallahi, mu yi aikin hajji kowace shekara koko sai shekarar da mutum ya samu dama? Sai manzo Allah ya ƙara cewa dai Allah madaukakin sarki ya wajabta maku aikin hajji, ku yi aikin hajji. Ya yi shiru kamar bai ji tambayar da ya ba. Ya manzo Allah ya maimaita abin da ya hidi. Sai wannan mutum ya ƙara cewa shin kowace shekara za mu yi aikin hajji ya Rasulallahi? Sai manzo Allah ya shiru dai ya ƙyale shi kamar bai ji shi ba. Sai manzo Allah ya ƙara cewa Allah ya wajabta maku aikin hajji, ko riƙa yin aikin hajji. Sai wannan mutum ya ƙara cewa ya Rasulallahi, kowace shekara? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ansa don ya san ya ji shi. Bayan an yi sau uku, Sai manzo Allah ya ce law qultu na'am la wajabat wala mastata'tu. Ya ce wannan mutum da ke cewa kowace shekara Rasulullahi, da na ce mai i kowace shekara, to da ta wajaba kowace shekara, ko kuma da ba ku samu ikon yi ba. To daga nan sai wata doka ta hito, manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum fa inna ma ahlaka allazina min qablikum kathrati masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Yace in na ba ku hukunci kuka fahimta, to ku sa nan inda na aje ku, iya abin da na gaya maku. Kun san al'ummomin da suka gabace ku wanda kuke jin ana cewa an halaka, to abin da ya halaka su, an gaya masa abu, an wajabta masu ko an sunanta masu, su riƙa tambayoyi kuma su saba ma abin da suka yi ma annabin su tambaya, sai Allah ya halaka su abin da suka yi tambaya aka wajabta masu. Ya ce to daga yanzu in na wajabta maku abu, to ku tsaya inda na tsaya ku bar tambayoyi, domin yawan tambayoyi za su sa ku jawo ma kanku wani abu. Akwai hadisin Imam Ahmad da Hakim wanda suka ruwaita daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, suna cewa wanda ya wannan tambaya har sau uku, duk sanda manzo Allah ya ce an wajabta maku aikin hajji, ko ya hajji, sai ya ce ya Rasulullahi kowace shekara. Sai suka ce wannan sahabin ne wanda yake sananne, shine Al-Aqra bin Habis radiyallahu anhu, shine ke wannan tambaya yana cewa ya Rasulullahi kowace shekara. To ala ayi halin dai an wajabta mana aikin hajji. Akwai mashahuran hadisin nan da ya kawo mana arkanul Islam guda biyar, ruwayan Buhari da Muslim, wanda Abdullahi bin Umar ya ruwaita, wanda ya zo mu har a Arba'una Nawawi. Hadisin yana cewa buniyal Islami ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa hajjil bait wa sawm Ramadan. Hadisin yana cewa an gini musulunci akan abu biyar, shine shaidawan Allah ilaha illallah, ba abun bauta mawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, annabi Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai ai kalmatu shahada kenan a shigo musulunci. Ya ce wa iqamus salati, da kuma tsayi da sallah shine na biyu, wa ita'uz zakati, da ba da zakka shine na uku, wa hajjul baiti, da hajji ga ɗaki, wa saumi ramadana, da azumin watan Ramadan, liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko gare shi ta farki. To ala halin wannan su ne ayoyi da hadisai wanda suka wajabta mana aikin hajji. To shi ma aikin hajji kaman sauran abubuwa yana da tarihi na lokacin da aka wajabta shi, don ba lokacin da aka yi wa aika na musulunci ba, ba tun wannan lokacin aka wajabta ainihin aikin hajji ba, sai shekara ta 6 daga hijira. Ma'ana an aika a nan Makka shekara wajen 13 har aka yi hijira aka koma Madina shekara 6. To sai shekara ta 6 daga hijira sannan aka wajabta mana yin aikin hajji. Amma manzo Allah mai tsira da aminci da aka wajabta shekara ta 6 ɗin bai je ba, sai dai yayi naɗa amirul hajji ya je ya kai aikin hajji, ya jagoranci mutane aka yi, ya riƙa naɗa sahabbai ɗaya bayan ɗaya. Haka shekara ta 7 bai je aikin hajji ba, haka shekara ta 8 bai je ba, haka nan shekara ta 9 bai je ba. To amma saboda yana shirin zuwa shekara ta 10, ita wannan shekara ta 9 sai aka yi wani abu, ya aiki Ainihin Sayyidina Abubakar ya je ya gabatar da aikin hajji, aka aika da wasu dokoki na musamman wanda duk shekarun baya ba a yi su ba. Ya je in an je aikin hajji ranar Arfa ya karanta wannan dokokin, duk musulmin duniya su ji, a tai da wannan saƙuna da wanda ya shafi aikin hajjin da dokan ma da bata shafi aikin hajjin ba. Bayan haka sai aka saukar da suratul Taubata bayan an naɗa shi amirul hajji ya tafi. Sai manzo Allah mai tsira minci bai dai je ba, sai aka naɗa Sayyidina Aliyu ya je ya kai saƙon suratul Tauba, saboda wasu alƙawulla da aka yi da mushrikan Qurayshawa duka an aiko da ayoyi na warware su. Wasu abubuwa da ake ana yin aikin hajji dan tunda aka wajabta shi fa, musulmi na zuwa su yi da siga ta musulunci, kafirai na zuwa su yi da siga ta kafirci. Dan dama shi aikin hajji da musulmi da kafirai kowa na girmama ɗakin, ya san muhimmancin ɗakin, kowa na zuwa ya yi irin ibada ta yi. Bilhassili ma su mushrikan kowa yana da gunki ne wanda yake bauta ma wurin ɗakin. Yawwa, to da haka ake haɗuwa mushrikai in ma za su yi ɗawafi ga ɗaki to suna yi ne tsirara, su kuma musulmi suna yi da suturar su. Aikin hajjin ana yin shi haka cakule. Duk wannan shekara ta tara aka tsarkake wannan, aka kai wannan ka'idoji. Bayan an naɗa shi Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a matsayin amirul hajji na wannan shekara, sai kuma aka tura Sayyidina Ali bayan shi dan ya je ya kai suratul Tauba. Da aka naɗa shi ya je, sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ya Aliyu, na ga an sake turo ka," saboda ya san duk kamar ran ɗinsu ɗaya a gaban manzo Allah mai tsira da aminci. Ya ce, ya na ga bayan an turo na amirul hajji kuma an turo ka? Ya ce, a wata aya ce, wata sura ce ta sauka, ita ce suratul Tauba mai wasu dokoki, kai kuma ka riga ka taho da dokokin da aka baka, sai aka ce a taho da wannan dokokin a biyo ka, amma ni zan yi da wannan saƙon, kai kuma ka yi da saƙon da manzo Allah mai tsira da aminci ya baka. To haka suka zo, manzo Allah Sayyidina Abubakar na amirul hajji na shekara ta tara, shi ma Sayyidina Ali yana mataimakin amirul hajji, zai yi da wani sako wanda yake muhimmi. To har da yanzu dai a tarihin aikin hajji ana yin shi tun kahin musulunci, tun kahin Annabi Adamu. Dan zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya ma Annabi Ibrahim alaihi salam cewa wa iz bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baita lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mai a wata aya kuma yana cewa wa azzim fil nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum. Har zuwa dai ƙarshen ayoyin da suka bayyana Annabi Ibrahim yana aikin hajji to suna da yawa. Ka ga Annabi Ibrahim an yi shi da shekaru dubbai kahin a yahi Annabi Muhammadu. To kaga ashe ana yin aikin hajji tintini. An ce a wani hadisi ingantacce da ya zo lokacin da Annabi Adamu, kaji tun lokacin Annabi Adamu, dan shi Annabi Adamu an ce daga inda aka sabke shi, shi da mata tai can ƙasar Indiya a wani gari Sri Lanka zuwa Saudiya, sun yi aikin hajji ƙasa sau 40. Ya ji ashe tun lokacin Annabi Adamu. To shi Annabi Adamu lokacin da ya aikin hajjin farko, sai mala'iku suka gamu da shi suka ce mai, ya Adamu, tun kamin a halicce ka, ka zo kai wannan aiki na hajji a wannan ɗaki, muna aikin hajji da shekara 2000 nan baya.
Ka ji ashe in tarihi za a bi ƙididdige lokacin da ake aikin hajjin ko aka fara shi yana da yawa, amma tsarkake shi ya zama da wannan siga irin yadda muke yin shi ta yanzu, sai shekara ta 6 ne aka aiko da shi a riƙa yin shi haka. Aka aiko a tsarkake ɗaki, a bar ɗawafi tsirara wurin ɗaki, a bar ɗawafi tare da mushrikai da ainihin waɗanda suke musulmi. A'a, ba ɗaki ba, ita kanta Makka ɗin ba halaccin wanda ba musulmi ba ya shige ta. To wannan wasu dokoki ne tun bayan wajabta shi wannan aikin hajji. To sai shekara ta 9 aka sa su, aka yi ta kawo waɗannan dokoki saboda tsaftace aikin hajji ya zama aiki ne na musulmi. To shi aikin hajji yana da falala wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje mana ta harshen manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Buhari da Muslim daga Abi Huraira suka rawaici hadisi cewa an tambayi manzo Allah mai tsira da aminci, ayyul a'mali afdal, cikin ayyuka wani aiki ne yake mafifici cikin ayyuka? Ƙala, sai ce imanin billahi wa rasulihi, kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine aikin da ya fi kowane. Saboda in ba imani da Allah, ba imani da manzon Allah mai tsira da aminci, to ba za ka samu inda za ka aza aikin ba in ka yi. Saboda haka wannan shine mafificin aiki. Sai aka tambayi manzon Allah aka ce mai, summa maza ya Rasulullahi, bayan imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma me? Sai ya ce summa hajjun mabrurun, daga su kuma sai hajji wadda take kubutatta. Abinda ke hajjil mabrur, hajji wadda aka yi lafiya lau, ba wani sabon Allah, an yi ta yadda Allah da manzo suka ce a yi, to shine hajjil mabrur. Wani hadisi na cewa alhajjil mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji wadda take kubutatta ba ta da wani sakamako wurin Allah Tabaraka wa ta'ala sai a baka aljanna. Sai wani hadisi yake gaya mana cewa yana daga falala irin ta aikin hajji cewa man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatuhu ummuhu. Wanda duk ya je aikin hajji, ya yi aikin hajji bai yi rafasu ba, bai yi fisku ba, zai dawo daga aikin hajjin salim alim kamar ladda mahaifiyata ta haihu, ma'ana bai da zunubi ko ɗaya. To ashe aikin hajji abu ne mai falala ƙwarai, abu ne mai girma wurin Allah da manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki dukkan wanda bai je ba ya je ya sauke wannan farali. Allah ya taimaki dukkan wanda suka je a koma wurin wannan ƙasa mai tsarki saboda ba da wannan babbar ibada. Abin da ke rafasu, an ce saban Allah da nau'i na abin da ya shafi harka da mata shine rafasu. Abin da ke fisku kuma shine saban Allah da gaɓoɓi kowane iri. To ana so ka kuɓuta daga rafasu, laifi irin na rafasu da na fisku. Nasan Alƙur'ani ma haka ya ce, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wanda da aka wajarta mai, Allah ya keɓanta zai yi aikin hajji, to ya kiyaye ka a samai yana rafasu, ka a samai yana fusuku, ka a samai yana jidalu. To da rafasu da fusuku duk kana iya bakin ƙoƙarinka, amma ka ga jidalu sai ka kai zuciya nesa, saboda ƙasa ce wadda za ka je kai dai daga nan Najeriya in ka tafi kai baki ne, za ka haɗu da jajjaye Turawa da Larabawa, Turawan ma kala-kala, Larabawan ma kala-kala. To su wannan wari nasu, to kai baki da Allah ya wa mafata baka, to kyamarka suke. Sahu wata ran ka shiga sahu sai ka ga ana ma wani gula-gula haka, yadda ka san a ce ka hita kai ba musulmi ba ne.
Saboda su wurinsu su kawai su ne musulmi. To saboda haka sai an kai zuciya nesa, sai an yi haƙuri, sai an riƙa jajircewa, sai an riƙa tunawa da Allah ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ana ba da wata hikaya, Shehul Islam radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya je sayayyar littafi a wani shago a cikin garin Makka. To dama tsarabar shi an ce da ya je ta littattafai ce. Yana sayan littafi, duk sanda ya sayi littafi ga mai jika kuɗi sai ce a biya. Sai da aka gama za a hito da littattafai, sai mai shago ya ga ai da jika kuɗi aka zo, kawai sai ya rinto ce ai ba a biya ba. Sai hadimai suka ce a'a, duk littafin da aka saya shehu ya gama dibawa sai an biya ka sannan a aje shi. Ina kuɗin da aka baka wannan naira? Sai shehu ya ce masu wala jidala fil hajj. Dama Maulana Shehu Ibrahim suna cikin waɗanda suke masu bin Qur'ani sau da kafa. Yana cewa iza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Duk inda manzo Allah mai tsira da aminci ya sa kafa, to nan zan bi, ina koyi da sayyidina Rasulullahi. Cewa in halla yawman fal masiru ba'idu, in halla samu tafarki inda manzo Allah bai yi ba, to ni ma wannan hanya ba ta bace, ba zan bi ba. Yace ba hadimai wala jidala fil hajj. Allah ya hana jidali a hajji. In kuka tsaya wani an biya shi yana ba a biya shi ba, ai an yi jidali, a sake biya ne. Yasa aka sake biya ne. To haka ake so ka yanka je ake hajji. Ba wai inda gaskiyar ka ba, a da gaskiyar taka zaka ga an tsangwame ka. Ko ka zo kawai kana zanne sai balarabe ya buɗa ma dan ƙwayo, sai a zo sai a ture ka, kaga kamar za a hidda ka daga sahu. Ko kuma duk daga ƙasashe kuka zo duk kowa sallar ya zo. Wallahi in ba kai zuciya nesa ba, wannan abun yana faruwa da yawa. To sai riƙa tuna wala jidala fil hajj. Allah ya taimake mu da dabbakawa. Na'am, haka na akwai wani hadisi ruwayan ashabu sunan al-khamsa wanda sun ruwaita hadisin daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yana cewa al-umrati ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma, al-hajj al-mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Kar a mance muna cikin falala irin ta aikin hajji da aikin al'umra. Wannan hadisi ruwayan ashabu sunan al-khamsa daga Abi Huraira, manzo Allah mai tsira da aminci da cewa al'umrati ila al'umrati, duk wanda ya al'umra to zuwa wata al'umrai kafara ce ta zunubai da ke tsakaninsu. Misali, kana da al'ada ta zuwa aikin al'umra duk Ramadan, in ka je kuma baka komawa sai wani Ramadan ɗin, to Allah tabaraka wa ta'ala zai kalkale ma zunubai da waccan al'umra da ka je zuwa wannan al'umra da ka koma. Duk abin da kai tsakanin wannan al'umrai da waccan, to Allah tabaraka wa ta'ala zai karkare ma wannan zunubai. Kai, wannan falala ta isa. Ya ce alhajjul mabruru, ita kuma hajji kubutatta wadda aka yi ba wani laifi, an yi ta yadda Allah da manzo suka ce, laisa lahu jaza'un illa aljanna, ba ta da wani sakamako da za a baka sai a baka aljanna. To Allah ya ba mu aljanna, kuma in an tashi ba mu, Allah ya ba mu firdaus. Akwai wani hadisi riwayar Nasa'i da Tirmidhi, wanda Tirmidhi ya inganta hadisin daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah mai tsira da aminci ya ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al faqra waz zunuba kama yanfi al kiru khabath al hadid waz zahab wal fiddati wa laysa lil hajji al mabrur sawabun illa al janna. Abin da hadisin ke cewa, ya ce ku biyar ma hajji da umra, wai ma'ana kun je to ku yi ƙoƙari in Allah ya ba da iko a ƙara koma. Ka je aikin hajji, to kai ta muhawala Allah ya baka iko ka ƙara koma. Ka je aikin al'umra, kai ta ƙoƙari Allah ya baka iko ka ƙara koma. Sai manzo Allah ya kwaɗaitar da mu ya ce fa innahuma yanfiyanil faqra, Kaga aikin hajji da umra suna raba mutum da talauci, su kore ma talauci, su maida ka mai yalwan abun hannu, su maida ka mai kuɗi, in dai ka maida duk sanda Allah ya baka iko ka je hajji ko ka je al'umra. Har Allah ke kwatanta yadda suke kau da talaucin, ya ce kama yanfil kiru khabasal hadid, kamar yadda in an sa ƙarhe aka yi zuga aka bugai a makera, za a tahiyar da lalataccen ƙarhe a ƙera lahiyayye. To kamar haka hajji da al'umra suke tahiyar da talauci, su tabbatar da arziki. Allah ya arzuta mu. Ya ce koko yadda in an ƙera zinariya take komawa mai kyau, ko an ƙera azurfa take komawa mai kyau. To ala iya halin dai, duk wanda ya riƙe, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai wadata shi. Kuma wannan wani abu ne wanda an jaraba an gani. Akwai waɗanda sun riƙe, duk wahala aikin hajjin nan zaka ga akwai wanda bai fashi, in Arfa ta zo sai Allah ya bashi iko ya yi. Kuma zaka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kore mai talaucin. Idan Allah ya ba mu iko mu dabbaka, ashe ga mu da maganin talauci. Yawan zuwa aikin hajji in Allah ba da iko, da yawan zuwa aikin umra, to suna raba mutum da talauci. Allah raba mu da talauci. Na'am, sai hadisin ya ci gaba ya ce walaysa lil hajjil mabrur sawabun illa aljanna. Ba abin da ake ba mutum na lada in yayi hajji ta zama mabrur sai a bashi aljanna. Allah ya ba mu jannatul firdaus. To jama'a, akwai wasu abubuwa da malamai suka aje ga mai niyyar tahiya aikin hajji. Ba in ka je can ba, kana nan gida. Suka ce ya kamata akwai wasu abubuwa guda 10 zuwa 11 zuwa 12 a samu mai harama yana niyyar tahiya aikin hajji ya ɗabbaka wannan abubuwan. Na ɗaya suka ce ya yi tanadin dukiya ta halal, kai ya haɗe-haɗe, ya gama nan da nan, ya gama kuɗi wancan kala da wancan kala, ya kai ya ce zai sauke farali. Ai ya kamata a ce haka nan shi ma ya koma alhaji. Ka san da wanda muke kenan, ya kamata ni ma in zama alhaji. A abin ba zama ba ne, sauke farali ne, kuma Allah ya keɓance ka da falalan da aka aje in an je an sauke farali. Abin ba alhaji ba ne. Shi alhaji wata al'ada ce ta Najeriya ko kuma Afirka, don har ƙasashe maƙwabtanmu duka ana kiran mutum alhaju. Abin da ake nufi mai niyyar zuwa aikin hajji. Muku so mutum ya je ya dawo sannan a riƙa ce mai alhaji, wanda in ɗan wasu ɓangare ne ma in ba a ce alhajin ba sai a riƙa nuna kamar kana ainihin adawa da shi. To kai tanadi kuɗi na halal, domin idan kai tanadin kuɗi da ba na halal ba.
Allah ta malam, idan ba juma'a, in sai juma'a mai zuwa, bari sai juma'a mai zuwa nake ga yafi.
Shi na zikiri
ka a hidi.
Ya ake so a yi na ƙasa ne.
Ka ba da aikin hajji ya zama cikin tanade-tanadenka baka tanadi abin da ya zama kuɗi na halal ba, to matsalar da ake samu in ka je kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, maimakon Allah ya karɓa ma cewa ya karɓa maka, sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adai, ban karɓa ma ba kuma arziki nake banta na aikin hajji baka tare da shi. Ya subhanallah, a ce ka kashe kuɗi ka je amma ka samu wannan matsalai, abin bai kyau ba. Ya kamata ya tanadin dukiya ta halal. Akwai wani cikin jerin limaman da suka yi limancin juma'a a masallacin nan, abai tambaya, imamu har yanzu aikin hajji ba a same ka kata aikin hajji ba? Ya ce ina nan ina tara kuɗin aikin hajji. Da yake yana wata sana'a, Da wannan kuɗin ya tara kuɗin da ya yi sana'a ya biya ma kanshi kujera. Da sana'a shi ta hannu ya biya ma kanshi kujera. To ashe in za ka yi aikin hajjin, to ka tanadi dukiya ta halal, wadda in ka je ka ce labbaika Allahumma labbaika, Allah ya karɓa ma, kar a ce ma la labbaika wala sa'adai. Na'am.
Akwai
Al'amari ne wajen maganan za a je aikin hajji a tanadi dukiya ta halal, muhimmin al'amari ne. Bai kamata ka kashe kuɗi, ka wahala, ka bar iyali, ka tafi ka ɓata lokaci, ka je kana labbaika ana la labbaika. Ya subhanallah. Sai na biyu, domin akwai hadisi da ke cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki tsarkake ne, bai karɓar wani aiki sai tsarkake. Haka nan mutum yayi ni da aikin hajjin shi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar kai nihi da aikin hajjin kai in ka dawo ka samu girma, a riƙa ce ba Alhaji, ko a yankin ku kai kaɗai ne baka je aikin hajji ba, kai ma arzikinka ya kamata ya amfane ka, ka je aiki. A'a, aikin hajji wata ibada ce da Allah yake banci bayan shi. Ka ce la ilaha illallah.
Zikiri yake magana a ranar gidan Malam Sidi ranar ya gaya Malam Sidi.
To saboda haka ana son yin aikin hajji ya zama dan Allah ne, ba dan a ce ma Alhaji ba, ba dan ka fita daga cikin wanda ba su je aikin hajji ba a yankin ku, ba dan girman ka ya ƙara ɗaukaka ba, a'a, kawai don wani farali da Allah ya wajabta, kai kuma Allah ya baka iko ka sabke. Saboda faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, aya ta ida tana cewa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To haka nan mai nihin aikin hajji yayi ƙoƙari na raddul mazalimi da ɗalabis simahi anil ikhwan. Ma'ana duk wani abu da ka san kai ya shigo hannunka ba naka ba ne, da zalunci ya shigo hannunka, kai ka san ko nawa ne ne, to ka maida ma mai shi abin shi kafin ka tafi aikin hajji. Duk wani wanda kake ganin kuna da wani saɓani na rashin fahimta da shi, ko na rashin ziyarar juna, ko rashin fahimta, ko rashin magana, kan ka tafi aikin hajji, to ka yi ƙoƙari ku shirya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai so ka je mai kana gaba da bayan shi ba, kuma ka ce kana zuwa za ka ziyarci wasu sha'air nashi. Haka nan abu na huɗu, kada ya tozartar da iyalin shi. Kai ka ta kalkala ka biya kujera ko biya ma akai, to kana da iyali mata ɗaya da 'ya'ya ko mata biyu da 'ya'ya ko sama da haka, ba a yadda ba kawai ka falla ka bar tsoron Allah. A ai ba Allah ke auren su ba kai, an gane ko? Kuma da kana gari da baka gari duk ƙarƙashin auren ka suke. Ba wai dan zaka ta yi ziyara na sha'irin lahi ba ka ce ka ban ma Allah su. Kakka tozartar da iyalinka. Duk dubarar da za kai tahiyarka ta zama tana tare da shirye-shiryen tahiyarka na kakka tozartar da iyalinka. E, wannan yana iya naƙasa aikin ibadarka. Ka je kana ibada aikin hajji tana zama ba karɓaɓɓa ba, saboda ka karya ma Allah wata doka babba wadda ba a so ka karya. To ba a so ka tozartar da iyali, so ake duk abin da ya kamata na buƙata to ka bar masu kahin ka tafi. Haka nan tun kahin ka tahi ka yi guzuri da tsoron Allah. Ma'ana tun daga nan gida zuwan ka kyam, zuwan ka airport, haɗuwarka da al'umma, haɗuwarka da 'yan uwarka 'yan jiharka, haɗuwarka da 'yan ƙasarku, haɗuwarka da 'yan wasu ƙasashe, zuwanka ƙasar da ba taku ba, to ya zama ana so kana nuna tsoron Allah cikin kowane lamari. Shi kau iya tsoron Allah imtisalil awamiri wajtinabin nawahi.
Duk wanda za ka yi hulɗa da shi, ka riƙa yi abin da aka ce ka yi a shari'a ka yi, abin da aka hana ka ka bari. Aya na gaya mana wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku riƙa guzuri in za ku ta aikin hajji, to babban guzurin da ya kamata ku yi shine na tsoron Allah. Kuma ka nemi ilimin manasik naka kamin ka fita. Ya abin da ke manasik, ita nusuk, ko wace ibada ya gaya mata ita haka, amma dai a istilahi na malamai an yi gaya ma aikin ibada na aikin hajji nusuk. Ya ce Allah na gaya ma qul inna salati, sai ce wa nusuki. To ayyukan ka kenan na ibada ta aikin hajji, to ka tsaya ka koya. Ai ba wai ka biya da kanka ba, ko biya ma aka yi, bai kamata a ce ka kama hanya ka tafi ba baka koyi aikin hajji ba. Ka tozartar da wannan kuɗi da za ka kashe, ka tozartar da wannan aiki da za ka yi, a ya kamata a ce ka kiyaye. Sannan ya kiyaye rafasu da fisku da jidalu, kamar yadda Allah ke gaya mana cikin Alkur'ani, na yi magana ɗazu, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. To shi ma ana so ka kiyaye. Haka nan in ana bin ka wani bashi ko kana da wani laifin da ka san kana aikatawa, to ka biya bashinka ko ka yi dukkan wata tuba wadda ta dibe ka. Haka nan ka nemi abokan tahiya nagari. Shi abokan tahiya nagari yanzu dama hukuma ta tanadan ma, in tiken ne ka saya, to masu jirgin ka sun tanadan ma. To sannan in ka je kai za ka samu wanda ɗabi'a ka ta daidai, sai ku riƙa zama a harami tare da kai. Haka nan yin bankwana da 'yan uwanka, haka nan yin addu'a in za ka hita ka bar gidanka, haka nan yin sadaka da niyan Allah ya kiyaye ka. To waɗannan abubuwa kaman 12 ana so duk wanda yake ya yi harama zuwa aikin hajji, to tun daga nan gida to ya yi ƙoƙari ya ɗabbaka waɗannan al'amurra. Da fatan yan uwanmu da ke harama zuwa aikin hajji, Allah ya sa a je lahiya. Na'am, insha Allah. A yau ibada lahiya, a dawo lafiya. Waɗanda ma ba su harama kamar mu, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara muna cikin Arfa ta bana insha Allah. To ƴan uwanmu da ke neman addu'o'i wurin jama'an musulmi, da waɗanda ke neman addu'a ta dafa'i da ta jalabi, da waɗanda ke roƙon hannunsu, ‘yan uwansu na hannun waɗannan mutane, Allah ya kuɓuto da su, da masu neman abin da ya shahi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masu wata cuta, da waɗanda ake asibiti da gida, to duka Allah ya yi mana. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya ba mu damana mai albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa bi sirri bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.